Lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Kotun ɗaukaka ƙara a tarayyar Najeriya ta ƙwace kujerun majalisar dokokin jihar Plateau 11 da jam'iyyar PDP ta lashe. Gwamnatin Saliyo ta sanya dokar hana fita sakamakon harin da aka kai rumbun ajiye makamai a ƙasar. Hakanan za ji cewar ƙasar Masar da Qatar da kuma Amurka na duba yiwuwar ƙara tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza. To yanzu kuma ga labaran yadda suke. A ƙarshen makon da ya gabata ne kotun ɗaukaka ƙara ta soke zaɓen 'yan majalisun dokokin PDP 11 da ke jihar Plateau sabida abin da ta kira bin ƙa'idar kotu. Wannan na daga cikin kujeru da dama da kotun ta ƙwacewa PDP a jihar, abin da ya sanya jam'iyyar ƙorafi yayin da ake ganin matakin zai iya sauya alƙiblar majalisar. Muhammad Tasiu Zakari na ɗauke da rahoto daga Jos.
To koya sabuwar majalisar dokokin jihar Plateau za ta kasance?
Sunana Honorable Abdul Adamu Yanga, wanda aka bashi speaker shine kaɗai daga jam'iyyar YPP. Waɗanda suka bashi speaker, kotu ta riga ta ba da umarni ne, yanzu a riga an tuttuke su. Shi ya kamata ya san waɗanda suka bashi wannan matsayi fa ba su cancanci zaman majalisa ba. Ya kamata ya kira majalisa su zo su zauna. Idan bai bi ba, akwai tsari da za mu iya bi, za mu inaugurating House of Assembly.
Shin wani irin tanadi kundin dokokin majalisa ya yi game da cancanta gudanar da ayyukan majalisa? Barista Lawal Ishaq lauya ne mai zaman kansa.
Dan jam'iyyar APC wanda yanzu suke da rinjaye, gagarumin rinjaye ma, to kaga suna da yancin su haɗu su ce mu dawo, a dawo, kuma dole a dawo. In an dawo kuma su tsige wanda aka dasa musu a matsayin shugaban majalisa, su zaɓi sabo ba su ɗora a kai.
To sai dai tukuna bata ƙare ba, domin jam'iyyar PDP ta garzaya zuwa kotun koli.
Ni ne mai suna John Akans, kakakin jam'iyyar PDP. Muna ba da gaskiya kotu ta koli za ta yi gaskiya bisa ga dokokin Najeriya, bisa ga tsare-tsaren dokokin zaɓen Najeriya.
Shin yaya jam'iyyar APC ta ji game da kaita zuwa kotun koli? Alhaji Muhammad Suleiman Kutigi jiko ne a jam'iyyar APC a jihar Plateau.
Mu 'yan jam'iyyar APC jihar Plateau muna da lauyoyinmu wanda suke da facts, za mu karɓi mandate ɗin. PDP ba su da structure, duk hujjoji ne da muka kai. Muna ba matasa da kuma kowa wanda yake jihar Plateau da ya kwantar da hankalin shi, za mu karɓi mandate ɗin.
Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
Rahotanni daga Najeriya na cewar dakarun rundunar sojin ƙasar da ke aiki ƙarƙashin runduna ta musamman ta Operation Haɗin Kai sun kashe ɗimbin 'yan ta'adda da ke ɓoye a fitaccen tsaunin na Mandara. Kakakin rundunar sojojin saman Najeriya Edward ya yi bayanin cewar tun da farko sun hango 'yan ta'adda sama da 100 ne ɗauke da manyan makamai a kewayen maɓoyarsu, kuma ba su yi wata wata ba wajen yi musu lugudan wuta, inda suka lalata biyu daga cikin maɓoyar 'yan ta'addan da kuma kashe manya daga cikinsu. Ya ce daga cikin waɗanda suka kashe akwai Abu Asad, wanda jigo ne a tsagin ƙungiyar Boko Haram ta Ali Ndume da yake jagoranta, da Ibrahim Naqib da Mujahid Dimtu da Mustapha Munzir da dai sauransu. 'Yan bindiga sun sace sama da mutane 100 a wani hari da suka kai wa al'ummar Mutunji da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara a Najeriya, bayan da mazauna garin suka gaza biyan kuɗin harajin da 'yan bindigan suka lafta musu cikin mako guda. Bayan faruwar lamarin, tsohuwar gwamnatin jihar da kuma mai ci na zargin juna da gazawa wajen shawo kan matsalar tsaro a jihar. To sai dai Adamu Abubakar Kwatarkwashi na wata ƙungiya mai zaman kanta ya ce bai kamata a ce ɓangarorin na zargin juna ba, abin da ya fi shi ne su haɗa kansu wajen shawo kan matsalar.
Alhamdulillahi, al'amarin da ke faruwa Zamfara abun baƙin ciki ne, abun takai. Al'amari ne wanda matsalar tsaron nan ta daɗe shekara da shekaru ana yin shi, amma kuma mutane da gwamnatocin da suka shuɗe da kuma yanzu suna son su mai da al'amarin siyasa. Al'amari ne sanin kowa ne haƙƙin gwamnati ne ta tarayya da ta jiha su kare rayuwa da dukiyar al'umma. Amma an samu wannan matsalar, maimakin a ita PDP da ke mulki yanzu ta tsaya ta ga cewa wace hanya za a bi domin ta fito da waɗannan mutanen, da kuma ita APC wanda a tsohon gwamna shine ministan ƙaramin tsaro na ƙasa, su tsaya su haɗa kansu su ga cewa ya za a yi a ceto jihar Zamfara cikin wannan hali ta samu kanta. Amma sun mai da komi siyasa, babu abin da suke yi sai amfani da kafafen yaɗa labarai suna suka junansu da ƙoƙarin ɓata mu junansu suna, wanda mutane na cikin bala'i, suna cikin tashin hankali, kuma babu wani abin zo a gani wanda aka gani a ƙasa daga gwamnatin tarayya ko ta jiha abin da ya shafi al'amarin tsaro. Ya kamata jihar Zamfara ta yi koyi da saurorin jihohin ƙasar nan. Duk lokacin da aka yi zaɓe, wanda ya ci ya ci, kuma a aji siyasa, da waɗanda suka ci da waɗanda suka faɗi su zo su haɗa kai domin a ga cewa an ceto jihar Zamfara cikin wannan bala'i take. Jihar Zamfara ta zama wani sansani na tashin hankali.
Adamu Abubakar Kwatarkwashi kenan. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ruwaito cewar hukumomin Nijar sun shafe tsawon kwanaki 4 suna gudanar da aikin rigakafin kamuwa da cutar shakewar numfashi ta diphtheria a jihar Zindar da ke da wato da ke zama cibiyar annobar cikin shekaru 20 a ƙasar. Jagororin matasa a Afirka sun yi kira ga ƙasashen da suka ci gaba da su ƙara ƙoƙarinsu wajen ba da gudunmuwar kuɗaɗen da suke bayarwa kan abin da ya shafi sauyin yanayi a nahiyar. Yayin wani taron da matasan suka gudana a birnin Yawunde na ƙasar Kamaru, sun jaddada muhimmancin rawar da gudunmuwar kuɗaɗen za ta taka wajen samarwa nahiyar makomar da ta dace. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Saliyo ta kafa dokar hana fita a faɗin ƙasar biyo bayan harin da wasu 'yan bindiga suka kai rumbun ajiye makamai da ke birnin wato da ke barikin sojojin Freetown, abinda ya haifar da musayar wuta. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Ganau sun shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewar sun ji ƙarar harbe-harbe da kuma fashewar wani abu mai ƙarfi a yankin Wilberforce, inda rumbun ajiyar makaman yake kusa da ofishin jakadancin ƙasashen ƙetare. Rahotanni sun ce an yi amfani da manyan makamai masu sarrafa kansu da kuma fashe-fashe masu ƙarfi kamar yadda aka dinga yaɗawa a kafofin sada zumunta. Shaidun sun ce wannan ya sa mutane suka ƙauracewa titunan birnin Freetown domin komawa cikin gidajensu don kare lafiyarsu. Sanarwar da gwamnatin ƙasar ta fitar ta ce sojoji sun yi nasarar murkushe waɗanda suka yi ƙoƙarin fasa rumbun ajiye makaman a yayin da aka buƙaci jama'a su zauna a cikin gidajensu. Ministan yaɗa labaran ƙasar Rashemo Bar ya shaida wa jama'a cewar gwamnati da kuma rundunar sojin ƙasar sun tashi tsaye wajen tabbatar da tsaron lafiyarsu, yayin da ya ƙara da cewa domin baiwa jami'an tsaro damar farautar 'yan bindigar da suka kai harin, an umarci jama'a da su zauna a gidajensu yayin da aka saka dokar hana fita. Babu wani ƙarin haske akan waɗanda suka kai harin da kuma dalilin ɗaukar matakin.
Adadin mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da ta afku bayan mamakon ruwan sama a Somalia ya kai 96, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar ya ruwaito. Ambaliyar, wadda aka bayyana a matsayin mafi muni a cikin gwamman shekaru, ta ɗaiɗaita kimanin mutane 700,000 a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Labaran da yana zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙasashen Masar da Qatar da kuma Amurka na matsa ƙaimi wajen ganin an tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta da ke tsakanin Isra'ila da Hamas a wani yunƙuri na ganin an kammala tsiratar da ilahirin fursunonin da ke tsare daidai lokacin da aka shiga ranar ƙarshe ta kawo ƙarshen yarjejeniyar. Azima Bashir Aminu na ta haɗa mana rahoto.
Daidai lokacin da kiraye-kiraye ke ci gaba da tsananta game da buƙatar tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gabatar da jawabin ƙarfafa gwiwa ga dakarun Yahudawan da ke yankin Gaza, yana mai cewa babu abin da zai dakatar da su a hare-haren da suke kaiwa kan Larabawan na Falastinu. A wani bayanin na daban, Netanyahu ya shaida wa Joe Biden na Amurka cewa zai iya tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar da aƙalla kwana guda bayan sakin Yahudawa 13 da wasu 'yan Thailand uku baya ga wani Bayahudi mai shirin zama a Rasha guda. Daga Juma'ar da ta gabata kawo yanzu, Hamas ta karɓi fiye da Falasɗinawa 100 da Isra'ilan ta kame, ciki kuwa har da wasu 39 daga gidan yarin Isra'ilan wanda ke matsayin madadin fursunonin da ta saki. Tuni dai hankula suka karkata game da yiwuwar ko ɓangarorin biyu za su amince da ci gaba da tsagaita wutar ko akasin haka, da lokacin da yarjejeniyar ke shirin kawo ƙarshe da sanyin safiyar gobe Talata.
Hukumar bada agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Falasɗinu ta ce mutane sun yi dogon layi a cikin dare da ya wuce tsawon kilomita 2 don samun iskar gas ɗin girki. Wannan ne dai karo na farko da Isra'ila ta bada damar kai iskar gas yankin kudancin Gaza tun bayan faro rikicin su da Hamas a ranar 7 ga watan da ya gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce adadin gas ɗin da take da shi ya yi ƙaranci idan aka kwatanta da yawan masu buƙatar sa. To yanzu kuma labaran za su ɗora, inda ministan kasuwancin Faransa wato Olivier Brent ya ziyarci Najeriya a makon jiya domin tattauna yadda za a bunƙasa harkokin kasuwanci da zuba jari a tsakanin ƙasashen biyu. Brent shine ministan Faransa na uku da ya ziyarci Najeriya a ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shugabar sashen Hausa ta RFI Sophie Bion ta tattauna da ministan akan dalilin zuwansa Najeriya da kuma yanayin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Wani darasi ka yi koyi da shi a wannan ziyara ta Najeriya?
Ina mai la'akari da kuma riƙon cewa akwai hanyoyi da dama na gudanar da harkokin tattalin arziki da hulɗa tsakanin Faransa da Najeriya. Faransa ta jima da kasancewa a Najeriya, tana a matsayin ƙasa ta biyu daga cikin masu zuba jari a wannan ƙasa. Muna da kusan kamfanoni 100 da suka samu kafuwa a Najeriya. Muna kuma samar da tarin ayyukan yi a cikin wannan ƙasa, sai dai da sauran ayyuka da za mu iya yi a cikin wannan ƙasa da nan gaba za ta samun ƙarin jama'a fiye da Amurka. Faransa na ɗaya daga cikin ƙasashen Turai masu ƙayatarwa da ƙwazo na Turai. Ina mai ƙoƙarin ganin na isar da saƙo ga kamfanonin Faransa na cewa ku zo ku zuba jari a Najeriya, ku zo ku sayar da hajar ku a Najeriya. Kazalika ina mai cewa 'yan Najeriya ku je Faransa domin gudanar da harkokinku cikin ƙasarmu tare da yin amfani da saninku.
Kai ne minista na uku da ya kawo ziyara a Najeriya. Ko za a iya cewa akwai wata sabuwar kyakkyawar alaƙa tsakanin shugaba Macron da Tinubu?
Muna sane da cewa shugaba Tinubu ya aiwatar da sabbin tsare-tsare a matsayin jarumi da suka dace da kuma ke kawo ainihi gyara da ya dace ta fuskar harkoki, kamar yadda shugaban Faransa Emmanuel Macron ya aiwatar da su a Faransa da kuma samar da kuɗaɗe ta fuskar harkoki.
Najeriya ke shugabantar ƙungiyar ECOWAS, inda ake fuskantar tarin matsaloli, musamman a wasu ƙasashe da aka fuskanci juyin mulki. Ƙasashen da Faransa ke da daɗaɗɗiyar hulɗa da su ta kuma fuskanci matsala. Ko za a iya cewa akwai alamar canza salon rawa da kuma ƙoƙarin karkata hulɗar ta zuwa ƙasashen renon Ingila a fannoni da dama?
Non, je pense qu'il n'y a pas de retrait progressif des pays francophones. Il y a
Ina mai tunanin cewa babu batun janyewa daga ƙasashe renon Faransa. Akwai wani tsari na kusantar sauran ƙasashe da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya samar. Shine cewa Faransa za ta yi magana da ɗaukacin ƙasashen Afirka na aiki da kusan ƙasashen nahiyar Afirka, domin ba wai waɗanda muke da daɗaɗɗiyar hulɗa da su kaɗai ba. Akwai tabbas hulɗa tsakaninmu da ƙasashe renon Portugal, Ingila da dai sauransu a hukumance. Kuma yanzu muna ƙoƙarin ganin mun faɗaɗa hulɗarmu da Najeriya, wacce ke renon Ingila, inda muka jima, inda yanzu haka muke a matsayin ƙasa ta biyu da ta zuba jari gaba da Ingila da Jamus da kuma Amurka. Ba abin mamaki ba ne, ba wai ƙasa ce da muka gano a yanzu ba, da jimawa muka tantance muhimmancin wannan hulɗa ta kud da kud da kuma baiwa junanmu damar amfana cikin wannan tafiya.
Dans le bénéfice mutuel de nos intérêts pour faire en sorte de construire ensemble une prospérité commune.
Nagode.
Nagode.
Fassarar tattaunawa tsakanin shugaban sashen Hausa ta Radio France Sophie Bion da ministan harkokin kasuwancin ƙasar Faransa, wato Olivier Prince kenan.
To, 'yan bindiga sun sace sama da mutane 100 a wani hari da suka kaddamar kan al'ummar Mutunji da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara ta Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan mazauna yankin sun gaza biyan kuɗin harajin da ya kai naira miliyan 50 da 'yan bindigar suka lafta musu cikin mako guda. Yanzu haka gwamnatin da ta shuɗe da kuma mai ci na zargin juna da gazawa wajen shawo kan matsalar 'yan bindigar. Yaya kuke kallon wannan al'amari? Ta yaya za a magance harin na 'yan bindiga da ya ƙici ya cinyewa a Zamfara? Ko kuna ganin akwai sakacin 'yan siyasar jihar wajen magance wannan matsalar? Muna dakon ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook da kuma lambar mu ta WhatsApp.
Madalla, sai mun ji daga gare ku. Yanzu ko bari mu je
Ƙwallon ƙafa na ɗaya daga cikin manyan hanyoyin haɗa kan al'umma wajen samar da zaman lafiya, ta yadda zaka ga matasa da ke wasa a ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da kuma magoya bayan suna mancewa da duk wasu abubuwa da suka shafi bambancin ƙabila ko addini ko kuma na ɓangaranci da ke tsakaninsu don tunkarar nasarar da suka sanya a gaba. Wani abin sha'awa shine yadda wani ɗan asalin jihar Kano da ke arewacin Najeriya, Alhaji Abdullahi Miko na Keli, ya samar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spartans Football Club a jihar Lagos da ke kudancin ƙasar, kuma yake baiwa 'yan wasa daga yankin arewacin ƙasar damar su fito domin nuna irin tasu ƙwarewa ko kuma bajintar su a wannan ɓangare. To ko menene dalilinsu na samar da wannan ƙungiya? Ga abin da ya shaidawa shirin Duniyar Wasanni.
Dai ƙwallon ƙafa zan iya cewa tun da na tashi a cikinta. To bayan na tashi a cikinta, Allah ne ma ya maƙaddari ba za ta zama ita ce sana'ata ba. To amma kuma daga baya, bayan na samu kaina a harkar business ɗina, naga cewa to ya kamata na yi forming tun da na san yadda take, ga yaya Allah zai da mu.
To a cikin ikon Allah haka kuma muna samun ci gaba, domin mun fara wannan abu tun 2015.